Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Haihuwar Guzuma, kashi na huɗu. Sai kuma ta waiwaya ta kalli abokiyar aikinta da take ta ƙarfin halin ƙunshe dariyar da ke son yi mata fitar ƙarfi. Can dai matar nan ta kori komai da sauran muryarta. Ta ce, "Kina ji na ko?" Na ba ta hankalina da nutsuwa sosai. Ba ma sai na kai ga duba takardunki ba. Magana ce guda ɗaya kuma ta gaskiya. Ita ce ba za mu iya ɗaukar ki aiki ba. Dalili, ke kanki kina buƙatar kulawa ta musamman. Kin rasa abubuwa da dama da suka zama masu muhimmanci ga wadda za ta yi aikin jinya. Yadda kike da guntayen gabbai, ba abu ne mai yiwuwa a ce za ki iya aikin gaggawa kamar yadda aka sani cikin aikin jinya ba. Kuma ma na tabbatar ko a tsaye kika tsaya, tsayinki ba zai kai tsayin gadon mara lafiya ba. Ta yaya kenan za ki iya wannan aiki? Da alamu masarrafar karɓar sauti ta kunne na ta ɗan yi bore ko yajin aikin wucin gadi. Don kuwa ban ƙara jin komai da ya fito daga bakin wannan matar ya shiga kunne na ba. Idan kuma na ce zan tsaya fasalta muku yadda nake ji a tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwata, to ban san kalmomin da zan zaɓa in faɗa muku da su ba. Illa iyaka dai na ji wani gawurtaccen gumi na ta tseren gudu a kusan dukkan sassan jikina. Dishi-dishi nake gani, a haka na janyo takarduna na juya na fice. Ina jin yadda suka yi jeren giyar haɗa baki wajen kwashewa da dariya ta ƙeta. Haka na fice daga asibitin nan, zuciyata kamar za ta yi bugun da zan yanke jiki in faɗi nan take. Na samu mota taxi, na hau zuwa gidan da Halima take. Na kwanta a ɗakinta da ko leda babu, na rushe da matsanancin kuka. Yadda nake kuka haka ita ma ta tare haɓarta da hannaye biyu, idanunta na shatatar da hawaye. Tun bata ce komai ba, na gama fassara dalilin kukan nata a raina. Cikin ni da ita aka rasa wanda zai rarrashi wani. Ƙarshe ni ce na saka wa nawa kukan waƙafi, na sa hannu na ɗauke hawayen tare da mirgina kai.
Muna ganin jarabawa a rayuwa, Halima.
Ashe tankawa ta take jira, sai gashi ta kuma ambaliyo hawaye ta ƙara matsowa kusa da ni. Cikin sakanni na zuba mata idanu na ƙare mata kallo. Wai Halima ce ta koma haka? Doguwar mace sanɓaleliya mai ƙirar mutanen Habasha, ita ce ta koma haka firgai-firgai kamar kuncin mahaukata?
Madina, ko da wasa ban taɓa sakawa a raina cewa rayuwa za ta yi mana atishawar tsaki irin haka ba. Na yi zaton yadda muka tsaro rayuwarmu a haka za ta ɗore. Ashe dai ba yau ɗin ba goben.
Na yunƙura na tashi zaune, na kai hannu na dafa ta.
Halima, duk juyi gwara rayuwarki da tawa. Ke fa yanzu kina gidanki ne na ƙarƙashin kulawar mijinki, wanda duk runtsi tare za ku ɗanɗana zaƙi da maɗaci. Ni wa nake da shi, wa kika taɓa gani ya ce yana so na, balle har maganar aure ta ɓullo? Ko ba komai dai rufin asiri ne ga ‘ya mace.
Da alama sai Halima ta furzar da takaici sannan za ta iya tsinkawa. Ta ce,
Daɗi dai yana inda yake, amma ni ko makaho ya laluɓa ni, ya san daɗi bai yi matsugunni a nan ba, Madina. Ki duba ki ga yadda na koma, da haka nake?
Ta ƙara matso hawaye.
Gashi mama ta yi nisa da ni, ban san a wanne hali take ciki ba. Lambar da ta bani in na je aka kira ba a samunta. Shi ma Salisu kwana 3 kenan yau ban saka shi a idanuna ba. Kalli Mariya ki gani, tun jiya take zazzaɓi.
Na yi saurin kai idanuna ga ɗiyar tata da ke yashi akan wata figaggiyar tabarma. Gaba ɗaya yarinyar a figale take tamkar kazar mayya. Ban iya cewa komai ba, ita ta ci gaba da cewa,
Sai yanzu nake da na sanin ƙin tsayawa in yi karatu, Madina. Na tabbatar da na yi karatu da na samu garkuwar kare kaina, ko da a rayuwar nan gaba ne, amma.
Ta sake fallewa da kuka. Haka muka wuni muna jimantan irin halin kuncin da rayuwarmu ta shiga. Na faɗa mata irin cin fuskar da aka yi min a asibiti gurin neman aiki.
Na san dole hakan zai taɓa miki zuciya, amma sai nake ganin zuwa yanzu ya kamata a ce duk wata magana irin wannan ta zama 'yar gari a kunnuwanki.
Abin da ta ce kenan. Da ƙyar da dabaru irin na mata ta girka mana abinci muka ci. Na yi sallar la'asar, daga nan na yi mata sallama, na fice zuwa gida don fara shirin aikin ƙosan yamma. Daga wannan rana na tattare takarduna na ajiye su gefe, na dage da gaske gurin sana'ar ƙosai.
Gefe guda kuma ina ci gaba da addu'ar neman mafita gurin Ubangiji. Lokaci ɗaya kuma sai gashi ya amsa min, ya kawo min mafita. Ina taya ki murna, kin samu nasarar kasancewa cikin ma'aikatan da za mu ɗauka. Wannan takarda ce ta shaidar ɗaukar ki aiki. Hannuna na karkarwa na karɓi takardar. Ina jin wani matsanancin farin ciki na gangarowa cikin ruhina, yana samarwa da gangar jikina karsashi na musamman. Tabbas wannan rana tana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun ranakun da ba za su taɓa goguwa a ma'ajiyar bayanai na ƙwaƙwalwata ba. Ranar da zan ce na yi farin ciki irin wanda yake hana bacci. A wannan rana mai cike da tarihi a rayuwata, na samu gurbin yin aiki a asibitin Dutse Clinic, wani babban asibiti da sunansa ya shahara ya kai inda ba a taɓa tsammani ba. Don har maƙwabtan jihohi sukan zo neman lafiya. Asibiti ne mai zaman kansa mallakin Dr. Sema Sani Dutse. A taƙaice ana cewa da ita Dr. SSD. Likita ce babba da ta samu ƙwarewa a ɓangaren public health. Bayan wannan suna da tarin dukiya ita da mai gidanta Alhaji Hashim, wanda shi kuma ya kasance shahararren ɗan kasuwa. ‘Ya'ya biyu kacal suka haifa, duka maza, suna ƙasar waje suna karatu. Na fara aiki a asibitin Dutse Clinic cike da sa'a. Allah da ikonsa sai ya kyautata alaƙa tsakanina da Dr. SSD. Jininmu ya haɗu sosai har aka kai jallin da ta sa na tattaro duka komatsaina na koma gidansu da rayuwa. Lokacin da ta fahimci ni kaɗai nake rayuwa bani da kowa. Na ba ta labarin rayuwarmu baki ɗaya, nan da nan sai rayuwata ta sauya. Cikin lokaci ƙanƙani, kamannina suka sauya. Ba don kar ku ce na yi ƙari ba, da sai in ce har tsawo na ɗan ƙara. Suka tuntsire da dariya su duka. Samira ta ce, "Gaskiya Anti Madina kina da abin dariya. Na canza sosai fa, shi yasa har abada ba zan taɓa mantawa da Dr. SSD ba. Ta bani gudunmawa sosai a rayuwata, ita da mai gidanta Alhaji Hashim, kafin wata ƙaddara ta zo ta gigita zamanmu, ta tarwatsa rayuwarmu." Cikin zaro ido Nadiya ta datsi numfashinta da tambaya. Subhanallahi, ƙaddara wace iri kuma? Ita fa ƙaddarar nan dama haka take, hantsi ce ita mai leƙa gidan kowa. Mu je zuwa Anti Madina, wace irin ƙaddara ce kuma ta kutso muku? Madina ta kaɗa kai. Kamar lokaci fa ya ƙure, yayanku ya kusa dawowa. Najuwa ta duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Da sauran lokaci fa. Sai ɗaya saura yake shigowa, wani sa'in ma sai ɗaya. Ina tsoron kar na sakankance ne wajen bayar da labarin har ya dawo ya rutsa ni. Nadiya ta yi zarab, ta ce zan dinga duba lokaci. Da zarar 12:40 ta yi, sai mu haƙura zuwa gobe kuma. Gobe fa Juma'a, Momi ba ta fita, Dadi ma da wuri yake dawowa. Cewar Samira. Nadiya ta dafe kai. Kash! Yanzu kenan har sai ranar Monday za mu samu damar ci gaba da labarin nan? Gashi ga dukkanin alamu an zo gabar da labarin zai ɗauki suga. Murmushi Madina ta yi. To kun ga kawai mu haƙura zuwa Monday ɗin ko? In ya so sai mu fara daga inda ƙaddarar ta soma ko? Kusan a tare suka haɗa baki. A'a, kawai ki ɗora mana yanzu tunda akwai sauran lokaci. Madina ta gyaɗa kai. Shikenan. Ta ɗora. Na kai kusan watanni 16 da fara aiki a asibitin. Alhamdulillah, kuma komai yana tafiya min daidai, ba wani ƙalubale da na kuma fuskanta. Sosai muka fahimci juna da wasu daga dangin Anti Doctor da kuma na Alhaji Hashim da suke zuwa gidan. Sun mayar da ni tamkar 'yar uwarsu, komai na rayuwa suna yi min. Ban manta da 'yar uwata Halima ba, ina ƙoƙarin taimaka mata da abin da zan iya, kasancewar har lokacin cikin shan baƙar wahala take, kuma har lokacin mamanta bata dawo ba. A wata ranar Laraba, aka kawo wata patient, matashiyar budurwa ce da take fama da matsanancin ciwon ciki, da har suma take, ko ta dinga yin sambatu tamkar wadda ta hau aljanu. Gwajin farko da aka yi mata aka gano typhoid ce ta yi mata mummunar kamu, har ta fara da gargaza mata hanji, don haka sai an yi mata aiki an taɓa hanjin. Ko ba a faɗa min ba, na fahimci yarinyar daga gidan masu farcen susa ta fito, kuma daga gani 'yar gata ce ta bugawa a mujalla. Ba komai ne ya saka ni hasashen haka ba, face ganin tarin 'yan uwanta da suka kusa cika harabar asibitin. Zunduma-zunduman motocinsu kuwa duk sun tokare wajen asibitin, yadda in wani ya zo ba zai samu gurbin ajiye tashi ba. Abu na biyu shine irin maƙudan kuɗin da aka yanka musu, suka biya nan take ba tare da neman rage ko rangwame ba. Wannan ta sa daren ranar aka yi mata aiki babu ɓata lokaci. Anti Doctor ta saka ni cikin waɗanda za su dinga kulawa da ita. Mu biyu ne, da Sista Baraka da wannan aiko. To kasancewar ita Sista Baraka matar aure ce, ya sa aikin nata na lokaci-lokaci ne. A wannan zaman jinyar Allah ya jefa ƙaunata a zuciyar Alhassan, wanda ya kasance yaya a wajen mara lafiya, Asma'u. Tirƙa shi, Lallai an zo wajen. Samira ta faɗa cikin murmushin da ke nuna wannan gaɓar ta matuƙar burge ta. Madina ta zabura ta ce, ina ga fa dole mu kwana a nan, sai Allah ya kai mu Monday ɗin zan yi ƙoƙari in ƙarashe muku labarin gaba ɗaya. Gaskiya ban so haka ba. Najuwa ta faɗa cikin damuwa. Madina bata tanka ta ba, ta yunƙura ta miƙe da shirin tafiya. Yau Ruhi bai turo saƙo ba, ko dai bai bibiye mu ba ne? Nadiya ta yi tambayar da murmushi akan fuskarta. Ai ban taho da wayar ba, na bar ta a gida don ma kar ya ɗaga mana hankali, amma na tabbatar wataƙila in na koma in tarar ya turo. Bari in biyo ki mu gani ko ya turo ɗin, wataƙila ma in kuma samun haske kan wannan maganar da na faɗa miki. Samira ta faɗa lokacin da ta miƙe. Wace magana ce kuma? Nadiya ta tambaya. Kai tsaye Samira ta amsa, zan faɗa muku. Madina ta dakatar da Samira da cewa, kin ga Samira, ba ma sai kin biyo ni ba, kar a samu matsala. In har ya turo saƙon zan ajiye miki zuwa Monday in nuna miki. Daga haka ta yi musu sallama ta fice daga gidan. Tana fita ta tuntsure da dariya har da tafa hannaye. Sai da ta ɗan tsaya ma ta ƙarewa gidan kallo, sannan ta gyaɗa kai ta cilla hannu sama ta wuce zuwa nata gidan. Suna nan zaune a falon ba wadda ta motsa daga inda suke, da alama kowaccensu tana juya labarin Madina ne cikin ranta. Gaskiya Anti Madina ta ga ƙalubale a rayuwarta, cewar Najuwa. Nadiya ta dubi Samira. Ki faɗa mana maganar da kuka yi yanzu ko? Samira ta lumshe ido. Kun san me? Kun san wa nake zargi da kasancewarsa ruhin Madina? Duk suka fiddo ido suna karkaɗa kai. Sai da ta yi ƙasa-ƙasa da murya, sannan ta ce, ya Mu'azzam. Suka zabura gaba ɗaya. Samira, kina da hankali kuwa? Wane ya Mu'azzam ɗin kike nufi? Wane ya Mu'azzam muke da shi a gidan nan? Wani irin kallo Najuwa ta watsa mata. Kina da hankali kuwa Samira? Ta ina rayuwar gidan nan ta alakantu da rayuwar Madina? Ke a cikin labarinta baki fahimci ko waye yake mata wannan siddabarin ba? Girgiza kai Samira ta sake yi tana jira Najuwa ta saka aya. Kwantar da hankalinki, ai ba kai tsaye na ce ya Mu'azzam ne ba, amma in ma ba shi ba ne, to yana da alaƙa da hakan. Ta yaya? Ta yadda na je ɗakinsa na iske yana waya. Da wa? Da abokin shi. Cikin wayar kuma na ji ya ambaci sunan Madina, har da alwashin ba zai yi sakacin da Madina za ta suɓucewa abokin nashi a karo na biyu ba. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Najuwa da Nadiya. Samira ta gyaɗa kai. Ina tabbatar muku da haka wallahi, da kunne na ji, shi yasa na ce muku da haɗin bakinsa in ma ba shi ba ne. Na san tabbas ya Mu'azzam zai iya yin komai, musamman kasancewarsa masanin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Zai iya yin duk wasu dabaru na zamani ta hanyar amfani da saninsa akan kwamfuta wallahi. Najuwa ta kawar da kai. Gaskiya ina da tantama kan haka. Saboda me? Saboda yadda ya tsani Anti Madina, ba na jin zai damu kanshi da sabgoginta, bare har ya dinga ɓata lokacin bibiyarta. Aƙalla sau uku ina yi muku magana akan ku raba yaran nan da wannan guntuwar wadar, amma kuna ɗaukar maganar ba da muhimmanci ba. Mu'azzam kenan yake faɗa wa iyayensu haka da safiyar washe garin ranar, lokacin da suke karya kumallo. Mami ta ajiye kofin shayi ta fuskance shi sosai. Me yasa kake so dole sai an raba su? Saboda bata yi kalar masu mutunci ba. Duk macen da take zaman kanta, babu yadda za a yi a kalle ta a mai mutunci. Kuma zahiri da ido na jiya na ga wasu samari biyu sun shiga gidan da dare. Najuwa da Samira suka kalli juna lokaci guda cikin buɗe idanu. Dadi ya saka baki. Ta yaya ma suka san juna har alakar ta shiga tsakaninsu haka? Kai tsaye Mu'azzam ya amsa. Nan gidan take shigowa. Na sha dawowa daga ofis in tarar da ita. Ta sa su a gaba tana ba su labarin ƙanzon kurege da sunan tarihin rayuwarta. Da mamaki sosai Dadi ya jinjina kai. Har gidan nan take shigowa fa. To ina mai gadi? Mu'azzam ya waiwaya sashen da su Samira suke, ya watsa musu harara. Ga sunan ai, su ba da amsar yadda har ta samu ikon shigowa. Da sauri Samira ta zabura, ta ce, Dadi, wallahi Anti Madina mutumniyar kirki ce, kawai dai yaya bai fahimce ta bane. Na tabbatar ko ku kuka ji labarinta za ku tausaya mata, in har akwai halin taimakon da za ku iya yi mata ma za ku iya taimaka mata. A kuɓule Mu'azzam ya kai mata duka, ta goce, dukan ya bi iska. Wato ke kin fi kowa fitsara, har zan faɗi abu ki ƙaryata ko? Wallahi Samira tana da gaskiya yaya. Tabbas baka fahimci wace ce Anti Madina ba tun farko. Wataƙila rashin haɗuwar jini a tsakaninku ne kawai yasa kake ganin kamar ba mutuniyar kirki ba ce. Nadiya ta soma ƙoƙarin kare Samira. Kenan ƙarya nake? Ya faɗi cikin ɗaure fuska. A'a, ban ce ƙarya kake ba yaya. Ya isa, ya isa haka. Dadi ya dakatar da su. A bar maganar haka nan, kuma ku yi ƙoƙarin fita daga lamarinta.
Tunda har yayanku ya gano aibun da ke cikin tarayyarku, ku fita daga sabgarta kawai, kuma kamar yadda yayanku ya buƙata, kar ku ƙara bata damar shigowa gidan nan. Yadda fuskokinsu suka turɓune ya nuna rashin jin daɗin wannan ɗanyen hukuncin na Daddy. Gaskiya ba za su yi sake saboda wata manufa ta Yaya Mu'azzam ba, ya nemi tsinka musu igiyar zumuncin da ta riga da ta ƙullu tsakaninsu da Anti Madina ba. Hakan kuma shi ya ƙara zaunar da tubalin zargin shi da Samira ta fara dasawa a zuciyarta. Wato yana so ya raba su da ita, don ya fahimci sun fara gano lagon shi. Ya fi so su yi mata wasa da hankali kafin abokin nashi ya fito ya bayyana kansa. Aiko bai isa ba. Abinda Samira ke ayyanawa cikin ranta kenan. Ta muskuɗa ta dubi Momi tare da marairaice fuska. Momi, don Allah ki saka baki Daddy ya janye wancan sharaɗin, kar a hana Anti Madina shigowa. Wallahi ba ƙaramin farin ciki take saka mu ba, kuma wallahi rayuwarta cike take da ban tausayi. Wallahi Anti Madina ba ta da wata matsala, kawai dai yaya bai son ta ne, wataƙila don ta kasancewa da. A zafafe Mu'azzam ya sake kawo mata mangari, Momi ta yi saurin shiga tsakani. Kai haƙuri yayansu, don Allah ka bar su, tunda dai su duka sun ce ba ta da wata matsala. Su suke zama da ita kuma sun ce tana saka su farin ciki. Saboda tana saka su farin ciki, sai a barta ta gurɓata musu tarbiyya? Ya ce a fusace. Ya salam, wallahi ba haka take ba. Na ji wata saka baki ita ma. Ya miƙe cikin zafin rai yana gyaɗa kai. Tunda kun biye musu shikenan, amma duk abin da ya biyo bayan haka babu ruwana. Ya fice daga ɗakin cin abincin gaba ɗaya. Suka bi shi da kallo. Samira har da fakaitar idon mutane ta yi masa gwalo. Na rasa mai Anti Madina ta yi masa, ya ɗauki karan tsana ya aza mata. Cewar Nadiya. Mommy ta ce kun san halin yayan naku ai. In ya ƙi jinin abu to fa ya ƙi shi kenan. Duk juyi ba wanda ya isa ya sauya masa ra'ayi. Amma fa duk da haka yana da gaskiya. Daddy ya katsi numfashinta. Babbar illar ita ce yadda ta zo ta tare a gida tan fatsetse irin wannan ita kaɗai ba ko mai gadi. Ba wanda ya santa kuma ba wanda ya san daga inda ta zo. Ko ni a farkon zuwanta sai da na dasa mata ayar zargi. Kuma har yanzu sama-sama nake kallonta. Mutane irin waɗannan ba ababen saurin yarda a sakar musu jiki ba ne. Don haka sai kun yi kaffa-kaffa kuma kun kiyaye harsunanku. Jikinsu ya ɗan yi sanyi. Samira ta ƙara muskuɗawa. Wallahi Anti Madina duk ba haka take ba, tana da hankali, tana da ilimi, hasali ma fa nurse ce ita. Da sauri Momi ta tare ta cikin zaro ido ta ce, "Nurse fa?" Wallahi nurse, ita ta yi wa Baby Amra dressing shekaran jiya da ta yanke da wuƙa. Momi ta dubi Daddy. Na yi mamaki fa daddynsu, in har za a samu nakashashiya irin Madina ta tsaya ta jajirce ta yi karatu har ta zama nurse, ai kuwa lallai za ta zamo abar sha'awa ga kowa. Don ni ban taɓa ganin dwarf sun mayar da hankali sun yi karatu ba. Daddy ya ce haka ne, dama shi karatu ai kowa zai iya yi, sai wanda ya so shi zai naɗe hannayensa ya ce ya kasa. In na samu hutu in the next 2 weeks, a cikin sati 2 masu zuwa, zan zauna da ita in ji daga bakinta da kaina, cewar Momi. Samira da Najuwa suka kule a ɗaki. Samira ta dubi Najuwa. Me kika fahimta game da yaya akan batun Anti Madina? To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya sosai da sosai. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.